To amfani da wannan iska da kake yi ɗin, ga shi ka shaƙi iska, amma misali yanzu in to bari dai za mu zo ma mu yi bayani a kan shi da zurfi, respiration. Amma ka sani jan iska da kake yi shi ba respiration ba ne. Shi ana gaya mishi kawai in ce, ko kuma in ce kawai kana shaƙan da kake yin nan kana ɗaukan iskan ne, amma inda iskan ya je, amfanin da zai yi a ciki ɗin shi ne asalin respiration ɗin da ake magana. To, za mu je na gaba, shi ne na uku wanda zai zama excretion. Idan aka ce excretion ana nufin ma'ana cire datti daga jiki. Mene ne cire datti? Kamar irin fitsari suna zama datti a jikin mutum, to dole mutum ya cire su. Wannan manya manyan in ce ko kuma in ce babban amfani yake da shi a jiki, domin a jikinka akwai wasu abubuwan da za su cutar da kai da an bar su a ciki. To amma ta hanyar excretion za a cire su waje ta yadda za ka ci gaba da rayuwa da kyau. Manya manyan abubuwan da suke taimakawa gurin misali excretion shi ne ƙoda, shi ne kidney kenan, bari mu ce kidney, amma baya cikin kidney ko kuma in ce kidneys, ma'ana ƙodoji. Waɗannan suna taimakawa gurin cire datti da ke cikin mutum. Ba wai kawai fitsari, ruwa ko kuma da wasu abubuwa, a'a, akwai wasu sinadaran da suke cikin wannan fitsari ɗin da idan da an bar su a jiki za su kawo babbar damuwa. Shi ya sa ma idan mutum ya rasa ƙoda ƙarshenta kawai mutuwa ne. Me ya sa? Ba za ka iya cire dattin da ke cikinka ba. To, mun yi excretion, sai mu zo na huɗu, shi ne akwai movement. Idan aka ce movement ana nufin motsi. Ma'ana shi abu mai rai, bari mu fara daga farko, dole ka ga yana cin abinci. Idan ka ga baya cin abinci, to abun nan ba shi da rai. Sai dai cin abincin kala kala ne kamar yadda za mu zo mu yi bayani a gaba. Sai kuma in ka ga baya numfashi, respiration, shi ma dai za mu ce wannan abun ba shi da rai. Respiration kuma na ce maka ba wai ka ta jan iska da hanci ko da baki ba. Wasu ba da baki suke jan hancin ba, kuma ba za ka ji suna jan iska kamar yadda kai kake tunanin haka ake numfashi ba. Sannan excretion, excretion kuma shi ne is the removal of waste from the body. Is the removal of waste. Ma'ana every organism must regulate internal environment or must maintain constant internal environment. That means any waste must be removed out of the body. Komi abun da ya zama ba shi da kyau dole a cire shi waje. To in ka ga halitta baya iya yin wannan aikin, shi ma za mu ce abun ba shi da rai. Sai kuma a ce movement, motsi. Sai ka ga wannan halittan kwata-kwata ba ta motsi, kwata-kwata ba ɓangarenta da yake motsi, ita ma za mu ce ba ta da rai. Motsin nan wani lokaci ana ce masa locomotion. In ka ji locomotion ana nufin motsi, locomotion ana nufin motsi, tashi daga nan wurin zuwa wancan wurin. Wasu halittun ba wai tashi suke daga nan su je can ba, a'a, suna motsin ne a hankali. Idan muka zo ta a misali difference between plant and animal za mu yi bayani. Sai kuma misali na gaba shi ne, ko kuma in ce na biyar, shi ne sensitivity. Idan aka ce sensitivity, sensitivity, idan aka ce sensitivity ana nufin ji, sense ma'ana ji. Sensitivity yana nufin ji, ma'ana sanin abun da ke tattare da kai. Idan misali mutum yanzu ka taɓa shi sai bai gane ka taɓa shi ba, in ka haska shi ba zai gane ka haska shi ba, in ka yi ihu ba zai gane ka yi ihu ba, in ka sa shi a wuta ba zai gane ka sa shi a wuta ba. Kada ka yi mamaki na ce an sa shi a wuta. Shi mutum ya shiga wuta, misali wuta ya ƙone ka ko zafin rana ya ƙone ka har ka ji ɗin, to mutum a jikinka akwai waɗanda suke sanar da kai wannan abu ne. Idan ba sa aiki za ka ga wani sai ya sa wani ɓangaren shi a cikin wani haɗari, ko kuma wani ka zo ka taɓa shi ta wani ɓangaren ba zai gane ba in ba ka jijjiga shi ba misali. Wannan sensitivity kenan. To sensitivity nan yana da matuƙar amfani. Idan ka ga halitta baya iya jin abun da ke tattare da shi, wannan za mu ce ba abu ne mai rai ba. Ko kuma misali mu ce Ba wai irin ji na waje ba, kamar misali a cikin jikin shi baya iya jin wani abu, misali baya iya jin yunwa. Misali in ka ji yunwa ma ka sani an sanar da kai fa kana jin yunwa ne, ƙwaƙwalwarka ne take gaya maka fa akwai matsala, akwai yunwa. In ka ji ƙoshi ma haka dai. To in baka da waɗannan abubuwan da suke jiyar da kai ta abun da ake taɓa ka ta waje, ma'ana external stimuli ko kuma internal stimuli, duka ba ka ji. Me stimuli tukuna? A sensitivity ana kiran shi irritability, irritability. Idan aka ce irritability ana nufin sensitivity, ma'ana ji. To mene ake ji? Abun da ake ji ana gaya mishi stimuli. C T mu li. Wannan kalmar ana yawan amfani da ita. So stimuli shine misali mutum ya zo ya taɓa ka ko kuma ya ɗan soke ka da wani abu ka ji zafin nan. Zafin da za ka ji ɗin za mu kira shi da, ko kuma jin da kake yi ɗin za mu ce ka yi sensing. Kuma me ka yi sensing? Ka yi sensing wani matsala ko kuma wani canji a tattare da kai. Me canji? Shine da kana zaune ƙalau, yanzu kuma an kawo an soke ka da wani abu. Wannan canji ɗin shine za a kira shi da in ce stimuli. To stimuli ɗin kala kala, akwai na ciki akwai na waje. Kamar ka ji yunwa, wannan ba wani ne ya zo ya yi maka ba, sai mu ce internal. Akwai misali internal stimuli, akwai kuma internal, akwai external. External shine wanda mutum ne ya zo ya yi maka. External. To yanzu mun gane stimuli dai akwai na ciki akwai na waje. To idan mutum baya jin stimuli kwata-kwata, to ba shi da rai ne misali. Ko kuma in ce idan ka ga wani abu kana ƙoƙarin ware wannan abu anya yana da rai ko bai da rai. To in dai ka ga baya ji, ka taɓa shiru, ka buga shiru, ka sa a wuta shiru, wannan zai mu ce ba abu ne mai rai ba. To mun yi sensitivity a na biyar, sai mu zo na shida. Wannan shi kuma growth. Idan aka ce growth ana nufin girma. Girma, idan abu mai rai ne dole zai girma. Wane irin girma? Shine daga haifansa zuwa girman da zai zo ya yi ɗin, wannan sai mu kira shi da suna ko kuma sai mu ce ai ya girma. To wannan kenan growth. Idan bai girma ba, idan baya girma, wannan abun ba shi da rai. Girma kamar yadda na yi misali ko kuma kamar yadda nake ƙoƙarin in yi bayani shine ba wai sai abu ya ƙara tsawo ba ne shine girma. A'a, ya ƙara faɗi ko ya ƙara nauyi duka yana cikin girma. To sai abu na gaba shine na bakwai shine reproduction. Reproduction ana nufin haihuwa. Reproduction ana nufin haihuwa. Wannan haihuwa ɗin ya zama misali dole in dai abu yana da rai. Ma'ana dole abu in dai har ka zo ka ga baya haihuwa to abun ba shi da rai. Ba wai ina nufin ka ɗauki ɗaya a'a don ya samu matsala baya haihuwa a'a shi kenan ba. A'a, ina magana akan general. Me general? Kamar misali sai in ce ka ɗauki cikin awaki, sai a ce awaki basa haihuwa ko kuma a ce basa girma ko kuma ka zo ka ce basa jin. Misali in ka ɗauki jinsinsu ɗin ka ga za a iya cewa gaba ɗayansu ba su da rai ne. Don waƴannan abubuwan in dai har ka je ka ga wani halitta ba shi da shi, wannan gaba ɗaya kawai abun yana cikin in ce kamar misali ka je ka samu itace ne ko gungume misali ko dutse. In ka je ka samu, za ka samu dutse bai da waɗannan halayya ɗin. To rashin samun wannan halayya ɗin shi ya sa za mu kira shi da abun da ba shi da rai. Za mu je na takwas. Na takwas shine akwai na ƙarshe wanda ba a misali death. Idan aka ce death ana nufin mutuwa. Wannan mutuwa ɗin duk wani abun da yake da irin waɗannan halayya ɗin ƙarshe zai zo ya mutu. Mutuwan da zai zo ya yi shi ne ake gaya mishi death.